Taskar VOA na wannan makon, bayan shekara ɗaya da ɓarkewar annobar coronavirus a duniya, mun yi waiwaye don ganin yadda annobar ta shafi Afirka. Alƙalaman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa ƙasashen Afirka da ke kudu da Sahara sun fi fama da matsalar yi wa 'yan mata auren wuri a duniya. Muna tafa da labarin wata da aka yi wa auren wuri amma ta samu guduwa. 'Yan sanda a Amurka suna amfani da jirage marasa matuƙi wajen kama waɗanda ake kyautata zaton sun aikata laifi. Za a ga yadda suke amfani da wannan dabara. Sannan muna tafa da rahoto akan wasan al'ada na wanzamai a Najeriya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafa da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Shekara ɗaya na annobar COVID-19 a Afirka lokaci ne mai cike da ƙalubale, mai cike da abubuwan ban mamaki kuma. Wakiliyar Muryar Amurka Anita Powell ta duba gwagwarmayar da nahiyar ta yi da annobar, wadda ta kama akalla mutane miliyan 2.8. Wasu su 72,000 kuma suka mutu sakamakon cutar a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Ga rahotonta daga Afirka ta Kudu inda cutar ta fi kamari.
Wane irin sauyi ne ba a gani ba a shekara guda da annoba, amma Afirka wane irin sauyi ne ba a gani ba a mako ɗaya? A cikin makonnin da suka gabata, yayin da Afirka ke cika shekara guda tun ɓullar cutar, miliyoyin alluran rigakafin da aka daɗe ana jira sun fara shiga nahiyar. Da yawa daga shirin bai ɗaya ne na COVAX, wanda ke samar da alluran rigakafi ga ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi, wanda jami'ai suka ce ya sauya lamarin daga yanke tsammani zuwa fatan samun nasara. Kuma a cewar shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu, Afirka na da dama wajen juya akalan lamarin.
South Africa's scientists
Masana kimiyya da cibiyoyin bincike na Afirka ta Kudu sun ba da muhimmiyar gudunmawa ga wannan ƙoƙarin, kuma sun ba da gudunmawa ga duniya akan sanin cutar, ciki har da ɓullar sabon nau'in cutar. Game da haka, masana kimiyyarmu waɗanda ya kamata mu yi alfahari da su sun yi jagoranci ƙwarai da gaske kuma an shaida da su a faɗin duniya.
And they are recognized globally.
A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ƙasa mafi girma a yankin kudu da hamadar Sahara, cikin wannan watan jami'ai sun karɓi kashin farko na allurar rigakafin miliyan 1.7 na shirin COVAX. Ƙungiyar agaji ta Village Reach da ke mai da hankali akan yankunan karkara da ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi, tana aiki don taimakawa al'ummomin. Daraktanta na Congo ya faɗa VOA cewa yayin da ƙasashen Afirka ke da ƙarancin waɗanda suka kamu da cutar, har yanzu tana da ƙamari.
Africa, yes, we are.
A Afirka, ƙwarai ta shafe mu kamar sauran ƙasashen duniya, a wani yanayi na daban, amma dole ne mu ci gaba da kare kanmu da dukkan matakan kariya. Amma kuma dole ne mu karɓi rigakafin yadda duk za mu samu kariya.
All protected.
Dr. Richard Lascelles, ɗaya daga cikin manyan masu binciken cututtuka, ya ce a Afirka ta Kudu da aka fi samar da rigakafin akwai alamar samun nasara. A watan da ya gabata, hukumomi a Afirka ta Kudu sun ce bayan karɓar rigakafin AstraZeneca miliyan 1 ba zato ba tsammani, an samu koma baya, inda masu bincike suka gano cewa rigakafin bai da tasiri akan sabon nau'in cutar da ake da shi a akasarin ƙasar. Nan da nan, ƙasar ta sauya zuwa rigakafin Pfizer da Johnson and Johnson, amma duk da hakan an samu koma baya ga aikin rigakafin. Lisal ya ce yayin da nahiyar ta cika shekara guda, tana buƙatar abu guda wanda shine lokaci.
I think only time will tell once we get beyond that first priority group of the
Ina ganin lokaci ne kawai zai tabbatar. Da zarar mun wuce yiwa rukunin da aka fifita na ma'aikatan kiwon lafiya kuma mun fara kai ga sauran mutane, sannan za mu fahimci yadda muke yi a nan Afirka ta Kudu.
Here in South Africa.
Don haka, ko yaya a shekara ta biyu cutar za ta kasance a Afirka? Akan haka wannan dai, kowa zai yarda da cewa akwai aiki a gaba.
Shekara 3 kenan da 'yan Boko Haram suka sace ɗalibai mata 110 a wata makaranta da ke Dapchi a Najeriya. Har yanzu yarinya ɗaya, Leah Sharibu, na hannun mayaƙan. Iyayenta na fatan za ta kuɓuta, amma sun ce ba abin da gwamnati ke yi don tabbatar da an sako ta. Ga rahoton Farsi da Bang daga Yola.
A watan Fabrairun 2018, mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan mata 110 daga ɗakunan kwanansu a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Mata da ke Dapchi a jihar Yoben, Najeriya. Bayan wata guda, gwamnatin ƙasar ta tattauna sako yawancin 'yan matan, amma ɗaya ta rage ba a sako ta ba. Ita ce Leah Sharibu, ɗaliba kuma Kirista, wanda a lokacin da aka sace ta tana da shekaru 14. Ɗaya daga cikin yaran da Boko Haram ɗin ta sako, ta ce sun riƙe ta ne saboda ta ƙi ta canza addininta zuwa Musulunci. Mahaifiyar Leah ta ce suna sa rai ga alkawarin da gwamnatin Shugaba Buhari ta yi dangane da sakinta.
A cikin 'yan mata guda 110, an ce dukka an sake su, yarinya ta guda ɗaya wanda aka bari a can. Me yasa hanyar da ya yi wannan aka sake su ba zai yi ya saki yarinya a saki yarinya na ba? Me yasa wayannan yaran da aka ɗiba ta wajen Katsinan nan?
Ƙwararren masani kan harkar tsaro Lionel Van Frederick Rawlings ya ce gwamnati na cikin tsaka mai wuya game da batun ceto Leah.
The only way, though, they can do that is by offering money.
Hanya ɗaya da za su bi ita ce ta yin tayin ba da kuɗi, saboda ba za mu iya kai samame a dajin Sambisa da ƙarfi ba don ceto ta.
We can't go and storm the Sambisa Forest and be forceful and rescue. So you have to give money in return for her, or give up some prisoners in return for Leah.
Saboda haka ya kamata a ba da kuɗi don karɓo ta ko kuma a saki wasu fursunoni a matsayin musaya da Leah.
The problem is is if Leah is released and the government paid for her release, other parents who have children who were kidnapped by Boko Haram, who are also held in the Sambisa, they would ask, well, what about me?
Matsalar hakan ita ce, idan aka sako Leah kuma ya kasance gwamnati ce za ta biya kuɗi a sako ta, to wasu iyayen waɗanda su ma Boko Haram take riƙe da 'ya'yansu a Sambisa za su buƙaci su ma a yi musu haka. A shekarar 2019 ne wasu rahotanni suka ce Leah ta haifi ɗa namiji yayin da ake garkuwa da ita, amma mahaifinta ya ce ba gaskiya ba ne. Ya yi kira ga Shugaba Buhari ya tabbatar da cewa Leah ta dawo gida lafiya.
He has promised several times to the family.
Ya sha yin alkawari ga iyalinmu, ya yi alkawari wa ƙasa, ya yi alkawari wa duniya baki ɗaya kan cewa gwamnatinsa za ta yi bakin ƙoƙarinta don ganin 'yata ta dawo gida lafiya.
He promised the nation, he promised the whole world that his administration will do his possible best to see that my daughter return home safely. So I'm pleading to him, being a father, a grandfather, to do his possible best to see my daughter return home safely.
A dangane da haka, ina roƙon shi da ya zama uba, kaka, ya yi bakin ƙoƙarinsa don ganin 'yata ta dawo gida lafiya.
Please, I'm begging him.
Don Allah ina roƙonsa. Cikin shekara ta 2019, Shugaba Buhari ya ce zai tabbatar da cewa an sako duk mutanen da Boko Haram da kuma sauran ƙungiyoyin ta'adda suka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar. An yi amanna cewa Boko Haram kaɗai tana yin garkuwa da mutane fiye da 100, ciki har da wasu 'yan matan Chibok da ƙungiyar ta sace shekaru 7 da suka wuce.
Bayanan Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa ƙasashen Afirka da ke yankin kudu da Sahara sun fi adadin yaran da ake yi wa auren wuri a duniya, inda fiye da rabin dukkan yara mata suke aure kafin shekara 18. Daga Burkina Faso, Henry Wilkins ya ba da rahoton wata yarinya da aka yi wa auren wuri, amma ta gudo daga wurin mijin ɗan shekara 54, yanzu kuma take wayar da kan sauran 'yan mata da suka tsira daga auren wuri. Ga rahotonsa.
Yankin Sahel da ke mai Sahara, wanda yake da ƙasashe kamar Burkina Faso, shi ne yake da adadi mafi yawa na yara da ake yi wa auren wuri a duniya. Bibiyan Sawadogo, wacce ba sunanta na gaskiya kenan ba, tana zaune a Burkina Faso inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da rabin 'yan mata ana aurar da su suna yara. Iyayenta sun tilasta mata aure tana yarinya 'yar shekara 12. Tun Sawadogo tana jaririya aka yi wa wani mutum alkawarin aurenta, a zaman sakayya ga yadda iyayen mutumin suka ba da auren 'yarsu tana ƙarama ga gidansu Sawadogo.
Quand j'avais 12 ans et je faisais la classe de CM2, on m'a donné en mariage à un homme qui avait
An aurar da ni ga mutumin da shekarunsa kusan 54, yana da mata huɗu da yara da dama.
à peu près 54 ans.
Na shiga damuwa saboda ina da burin na ci gaba da karatu maimakon na yi aure da wuri, don haka na yanke shawara na gudan ma wannan lamari.
Il avait quatre femmes et plusieurs enfants. Et je me suis sentie mal à l'aise car j'avais une forte envie de continuer mes études que de me marier aussitôt. Ça, j'ai décidé de me saper à ce fléau-là.
Wata rana da safe na bar gida kuma na yi tafiya daga ƙarfe 8 na safe har zuwa 11 na dare, sama da kilomita 30.
Un matin, j'ai sorti de la maison, marché de 8h à 23h, plus de 30 km.
Kwatsam sai aka kama ni aka mayar da ni gida.
Et malheureusement, on m'a retrouvé sur la route. Et mes frères ramené
Na sake yin wani yunƙuri, kuma a wannan dare na yi tafiyar sama da kilomita 40 kafin na samu motar don na tsere.
J'étais totalement découragé. Et je n'ai pas baissé les bras. Cette même nuit, j'ai repris la route.
Bayan da ta tsere, ta samu mafaka a wata cibiya da wata coci ta buɗe.
Domin 'yan mata da suke gujewa auren wuri. Ta zauna a nan na shekara 10 kuma ta ci gaba da karatunta. Yanzu haka ɗalibar jami'a ce 'yar shekaru 22. Ta bar cibiyar amma tana zuwa ko da yaushe don koyar da 'yan mata ƙanana, kamar wannan da ita ma ta tsere ta cikin daji ita kaɗai, da ita ma muka ɓoye ko wace ce.
Parce que
Na bar mutumin ne saboda ba na son sa, kuma yana da mata uku da yara. Na kasance a wannan cibiya na 'yan watanni. Cibiyar ta taimaka min da kaya da abinci, kuma yanzu ina makaranta, wanda hakan yana sa ni farin ciki sosai. Al'adu kamar yin kyautar 'ya'ya mata ga wasu mutane abu ne da aka saba da shi a yankin Sahel, kuma kamar yadda ake sace yara 'yan mata don aurar da su. Amma wani basarake a Burkina Faso ya ce talauci ne babban dalilin matsalar.
Cupidité d'argent que on voit la plupart du temps
Buƙatar kuɗi ita ce dalilin da ke sa mutane aurar da yaransu kafin shekarun da ake ganin ya dace da yarinya.
avant l'âge présumé propre pour le mariage de la fille.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar Save the Children na ƙoƙarin kawar da auren wuri ga yara, amma sun ce ƙarfafa 'yan mata da kuɗi da sana'o'i yana da muhimmanci wajen dakatar da shi.
Le fait que les filles sont données en mariage, c'est parce que les parents pensent qu'ils n'ont pas les moyens de les prendre en charge en famille.
Mun yarda da dalilin aurar da 'yan matan shi ne saboda iyayensu na ganin cewa ba su da abin da za su iya kula da su. Mu a wurinmu idan aka aurar da yarinya, dole ne mu nemi hanyar da za mu ƙarfafa mata gwiwa.
Donc pour nous, une fille qui est victime de mariage d'enfants,
Ƙungiyar Save the Children tana ba da gudunmawar kuɗi ga iyalai domin tabbatar da 'yan mata sun ci gaba da karatunsu, yayin da gwamnatin Burkina Faso ta ce sanya idanu da 'yan ƙasar ke yi na da muhimmanci don hana aurar da ƙananan yara.
Le Burkina a mis en place au moins 800 cellules de veille dans au moins 872 villages
Burkina Faso ta gina ɗakunan sa ido sama da 800 a cikin aƙalla ƙauyuka 872 don tabbatar da sadarwa da matakan hanawa.
pour mener des actions de communication, des actions de prévention. Pour cela, on a sensibilisé pas moins de 4 millions de personnes sur le phénomène du mariage d'enfants.
A kan wannan mun wayar da kan mutane da ba su gaza miliyan 4 ba game da batun auren ƙananan yara. Amma wannan fafutuka ce mai wahala. Jami'ar cocin da take kula da sansanin 'yan matan ta ce rikice-rikice da ke faruwa a yankin Sahel tun 2012 suna ƙara dagula al'amura.
Nous accueillons plus de filles que jamais. Cette semaine seulement, nous avons accueilli.
A wannan makon kaɗai mun karɓi yara mata huɗu, akwai makon da muke samun shida, wanda ya yi yawa.
Il y a des semaines où nous accueillons six. Donc
Yanzu haka muna da 'yan mata 110.
et les filles sont au nombre de 110. Nous, on pensait que ça va diminuer, mais ça ne fait que diminuer.
Muna tunanin adadin zai ragu amma yana ƙara muni. Duk da irin ƙalubale, Sawadogo ta ce gujewa auren wuri yana da muhimmanci.
Je pense que ma vie sera malheureuse. À l'heure,
Rayuwata za ta kasance cikin baƙin ciki idan har na ci gaba da zama a wannan auren.
je devais avoir au moins, si c'est depuis 2011, je devais avoir au moins 3, 4 enfants.
A cikin shekaru 10 da suka gabata, da tuni na haifi yara uku ko huɗu.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku labarai daga wurare daban-daban.
Don sanin labaran sana'o'i, harkokin yau da kullum har ma da masu ban mamaki a biranenmu, ku kasance da sabon shirin Rayuwar Birni.
Da ita ce nake taimako, Allah yake taimako na, ina ciyar da su kuma ina wa 'yan uwa hidimomi. Duk da haka na zalunta mu da ake yi kamar tabari manta su zo su kwashe kayan nan gaba ɗaya.
To waɗannan magunguna na menene? Birni magamar sarakuna, masu hannu da shuni da talakawa.
Coronavirus har ƙarasar waje, waƙar corona, Allah ka kama mana sauƙin duniya.
Don sanin wainar da ake toyawa a birni, ku kasance da ni Sale Shehu Ashaka na Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. A makon da ya gabata ne wasu mahara suka hallaka mutane 12 a garin Amarawa da ke ƙaramar hukumar Ilela ta jihar Sokoto. Mutanen sun rasa rayukansu ne a ƙoƙarin ceto wani mutum guda da maharan suka yi garkuwa da shi. Garin na Amarawa dai yana kusa da iyakar Nijar ne. Haruna Mamman Bako ya halarci jana'izar mutane 10 daga cikin waɗanda suka hallaka.
Irin yadda aka yi wa mutane 10 daga cikin 12 da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane suka kashe a garin Amarawa akan iyaka da jamhuriyar Nijar. Sallah kenan, kuma daga bisani an kai su gidansu na ƙarshe cikin yanayi na zulumi da alhinin gaske.
Wa ali Muhammad.
اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى.
Wani mazaunin garin Amarawa da ke cikin karamar hukumar mulkin Illela ta jihar Sokoton tarayyar Najeriya da ke iyaka da Birnin Kwannin Nijar ya yi muna wannan jawabin ana gab da binne mutanen.
Wannan bala'i da masifa da ya sauka, Ubangiji Allah ya mana sauƙinsa. Allah kuma ya ji kan waɗanda suka ramu gidan gaskiya, Allah gafarta musu, mu kuma da muka rage Allah ya kyautata ƙarshen mu. Waɗannan masu wayan ga miyagun ayyuka, Ubangiji Allah ya shirye su. Ubangiji Allah ya shirye su, in ma shirya ne, in ba ma shirya ba ne, Allah kai muna maganin su.
'Yan ta'addar sun yi garkuwa da mutum guda da suka kashe daga baya bayan an ba su naira miliyan 5 kuɗin fansa.
Wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da zan ce, wannan dai bala'i ne ya farma wannan ƙasa tamu ta Ilela, musamman zan ce garin Amarawa, inda muka tashi da rasuwar irin mutum 12 bancin wanda aka jikkita. Wannan abu ne na bala'i kuma ya zo daga Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Ubangiji Allah, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu. ‘Yan uwansu kuma da suka yi rashi, da mu da su gaba ɗaya, Allah ya ba mu hankuran wannan rashi. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da muke tare da ita.
Daman mutumin ne da jama'ar garin suka so su kuɓutar a lokacin da 'yan ta'addar suka sace shi, sai su ko 'yan ta'addar suka buɗe musu wuta har suka kashe mutane 12. Haruna Mamman Bako na Birnin Kwanni, taskar VOA daga Birnin Kwanni a jamhuriyar Nijar.
Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira da a kawo ƙarshen faɗan da ake yi a yankin Tigray na ƙasar Habasha ba tare da ɓata lokaci ba, a kuma ba masu bincike damar zuwa yankin a daidai lokacin da ake samun rahotannin ganawa farar hula uquba. Ga rahoton Cindy Saine.
Sojojin gwamnatin Habasha da Firaminista Abiy Ahmed ya tura sun ci gaba da faɗa da dakarun tsohuwar jam'iyyar da ke mulki a yankin Tigray. An kashe dubban mutane a yankin na Tigray, inda dubban ɗaruruwan mutane suka dogara da taimakon abinci kafin rikicin ya ɓarke, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Babbar jami'ar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Michelle Bachelet, ta jaddada buƙatar gaggawa game da sahihin bincike a Tigray, inda ta yi nuni ga rahotannin cin zarafin mata da kisa ba bisa shari'a ba da kuma wawashe dukiyoyin jama'a. Sabon jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yarda da hakan.
We need to address it immediately. The onus to prevent further atrocities and human suffering falls squarely on the Ethiopian government's shoulders.
Yunƙurin hana ci gaba da mummunan ta'addanci da wahalar mutane yana kan gwamnatin Habasha. Muna buƙatar gwamnatin da ta goyi bayan kawo ƙarshen faɗa a Tigray ba tare da ɓata lokaci ba, kuma daga ƙarshe gaggauta janye sojojin Eritrea daga Tigray.
We urge the Ethiopian government to support an immediate end to the fighting in Tigray. To that end, the prompt withdrawal of Eritrean forces and Amhara regional forces from Tigray are essential steps.
Wannan mataki ne mai mahimmanci. A wata tattaunawa ta wayar tarho da Firaministan Habasha Abiy Ahmed kwanan nan, Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya nanata ƙudurin Amurka na samar da taimakon jinƙai ga marasa ƙarfi a ƙasar. Abiy ya ɗauki alƙawura don tabbatar da tsaro a yankin da ke kare fararen hula.
I think what we're going to look to are both the right words, but of course, even more importantly, the follow through.
Ina tsammanin abin da za mu duba shi ne abin da ya dace a faɗa, amma ba shakka ma mafi mahimmanci shi ne tabbatar da cika aiki. Ƙungiyar Amnesty International ta ce sojojin Eritrea sun kashe ɗaruruwan fararen hula a tsohon garin Axum da ke Habasha a watan Nuwamba. Dakatar da faɗan da kuma samun masu bincike masu zaman kansu a yankin za su buƙaci ƙoƙarin duniya baki ɗaya, a cewar masana.
This is clearly going to take a UN Security Council type of diplomacy and political pressure to try to change Prime Minister Abiy's
Lalle wannan zai buƙaci matakin diflomasiyya irin na Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma matakin siyasa wajen sauya tsarin Firaminista Abiy game da duk abin da ke gudana a ƙasar da kuma sauye-sauye da ake buƙata.
approach to both what is going on inside the country, but also to longer and badly needed reforms.
Akwai da sauran masana sun lura cewa Habasha babbar ƙawa ce ga sojojin Amurka a gabashin Afirka, kuma a shekarun baya ana kallonta a matsayin abokiyar zaman lafiya a yankin da ke fama da rikici.
Kamar ofisoshin 'yan sanda da yawa a faɗin Amurka, 'yan sandan Chula Vista a California na amfani da jirage marasa matuƙi don kama waɗanda ake kyautata zato sun aikata laifi da kuma duba halin da ake ciki kafin 'yan sanda su isa wurin. Ga rahoton Julie Tabo.
Chula Vista 911, and what's the emergency there?
Ofishin 'yan sanda na Chula Vista ya samu wani kiran neman ɗaukin gaggawa inda aka tura jirgi marasa matuki don farautar waɗanda ake zargi. Jirgin yana watsa bidiyo kai tsaye ga 'yan sanda da ke ƙasa.
This individual was someone that probably created tremendous challenges for our community.
Wannan mutumin wani ne da watakila zai iya haifar da ƙalubale mai yawa ga al'ummarmu.
We have determined that the vehicle was actually stolen.
Mun tabbatar da cewar motar an sato ta ne.
We can see that he jumped over a fence and went into a dumpster and threw something in there that we later determined was actually a stolen handgun.
Mun ga ya tsallake shinge, ya shiga cikin juji, ya jefa wani abu ciki, wanda daga baya muka duba cewar bindigar hannu ce ta sata. Ofishin 'yan sanda na Chula Vista na daga cikin hukumomin tsaro da kiyaye lafiyar jama'a a Amurka wanda ke komawa ga jirage marasa matuƙa domin samun taimako. Kimanin hukumomin kare lafiyar jama'a 4,000 na da shirye-shiryen jirage marasa matuƙa a cewar wani bincike, fiye da kashi 40 cikin 100 na jami'an tsaro ne. Amma ƙara sanya ido a sama yana nufin yiwuwar sa ido kan al'umma da yiwuwar sanin sirrin mutane ba tare da izininsu ba.
Drones are a tool like any other.
Jiragen marasa matuƙa kayan aiki ne kamar kowanne, kuma ana iya amfani da su don dalilai masu kyau ko kuma masu ban tsoro. Abin da ba ma so mu gani shine yadda jiragen 'yan sanda marasa matuƙa ke keta sararin samaniya ba tare da wata ƙa'ida ba, suna tattara bidiyo hagu da dama wajen sanya ido kan mutane. Ofishin Chula Vista na da jirage marasa matuƙa guda bakwai waɗanda ke isar da bayanai zuwa ga shalkwatar.
A drone is able to respond quicker.
Jirgin marasa matuƙi ya fi saurin kai ɗauki ba tare da ya shiga cikin yanayin gosulo ba.
It does not have to maneuver through traffic. The drones can just fly overhead and get there as quick as possible.
Jiragen za su yi shawagi a sama sai su isa cikin sauri. Tun a shekarar 2019, shirin na jirage marasa matuƙa ya kai ɗauki fiye da 4,000 na ayyuka, kuma ya taimaka wajen kama masu laifi sama da 600.
It gives our officers so much information so that we can keep the community safe, the subjects we encounter safe, and the officers safer.
Yana baiwa jami'anmu cikakken bayanai domin mu kare al'umma, batutuwan da muke cin karo da su da jami'an lafiya. Abinda Stanley na ACLU ke ba da shawara shine na cewar ofishin 'yan sanda su dinga bayar da bayanai game da yadda suke amfani da jiragen.
We've been pushing
Muna matsawa don samar da dokokin cikin gida da ke buƙatar 'yan sanda su sami izinin majalisa ko kuma wasu zaɓaɓɓun jami'ai kamin su tura sabbin fasahohin sa ido.
require police departments to get council or other elected body before they deploy new surveillance technologies.
Kennedy ya yarda da waɗannan manufofin kuma ya ce shi yasa ake amfani da jirage marasa matuƙa na Chula Vista don sa ido kawai idan buƙatar hakan ta taso.
Our drone responds to radio calls. We also put up on our web 24-hour after the fact every location that our drone has flown.
Jirgin na amsa kiraye-kirayen rediyo. Mukan sanya a shafin mu na yanar gizo sa'o'i 24 bayan fitar shi na bayanan kowane guri jirgin namu ya je, kuma mu ba da bayanan dalilan zuwan shi wannan wajen.
It gives a definition of why
Akwai yiwuwar amfani da na'urorin fasaha ya ƙaru a cikin 'yan sanda.
I believe we are at the beginning of a revolution of what drones can do for law enforcement.
Na yi imani mun kasance a farko na kawo sauyi a yadda jirage marasa matuƙa za su iya ba da tasu gudunmawa ga tsaro.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman
Masu albishirinku, a watan Fabrairu nan ne sashin Hausa na Muryar Amurka zai fara kawo muku sabon shirin 'yan ƙasa da hukuma.
Yanda ake bawa kowa aiki, mu masu nakasa ba a san a ba mu.
Shirin 'yan ƙasa da hukuma zai rinka ankarar da gwamnati haƙƙoƙin 'yan ƙasa.
Hukuma wajibi ta kare rai da lafiya. Yanda za ta yi ita sani.
Tabbatar da shugabanci na gari a tsakanin al'umma shine burin shirin 'yan ƙasa da hukuma.
Wallahi wanda dai aikin ɗan sanda ya gama da shi da dustbin duk ɗai.
Shirin 'yan ƙasa da hukuma na nan tafe a Talatar kowane mako ta cikin shirinmu na ƙarfe 8 na safe. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
Ni Garba ina tausan kanmu ba ma fatawar neman samu sai za a ido a wajen damu.
To madalla, sai kuma wani wasa na al'adun Bahaushe a Najeriya. A makon da ya gabata ne wanzamai suka gudanar da wasansu na gargajiya a jihar Kano. Baraka Bashir na ɗauke da wannan rahoton akan wasan na wanzamai.
Wannan kaɗan kenan daga cikin wasan wanzamai da suka gudanar a garin Kano a makon da ya gabata. Wanzamai a jihar Kano sun gudanar da wasanni na al'ada inda suka nuna bajintarsu tare da baje kolin irin ayyukan da suke gudanarwa. A wannan karo sun sauya salo domin sun ware ranar ce inda suka yi biki na yi wa yara marayu kaciya domin ba da tasu gudunmuwar, sun kuma ware yara 200 domin cin wannan gajiya. Sarkin wanzaman jihar Kano Alhaji Muhammad Yunusa na Bango ya ce wannan shine karo na farko wanda wasu jihohi tuni suke gudanar da irin wannan tagomashi.
Yin wannan wanzamin da yake gabas da yamma, kudu da arewa, mun kira duk an zo an haɗu, to zumunci zai ƙara ƙarfafuwa. Ba 'yan Kano ne kawai a wannan guri ba.
Ya ce ayyukan wanzamai suna da yawa a cikin al'umma baya ga yin kaciya da aski.
Yankan farce yana cikin aikin wanzanci asaliyan, ina fata an gane. Sannan irin su kaciya ɗin, irin su abin da ya shafi aikin wuya, 'yar wuya, tsaga jikin mutum jini ya fita, a cire wani abu a jikinsa. Ko ƙaho daban, akwai ƙaho wanda za a kafa a ja a tsaga jikin mutum a cire abin da ake so ya fita. Akwai tsagu kawai wanda in an yi tsagun shi kuma jinin za a bar shi ya zuba da kansa, ba sai an ja shi ba. Akwai abin da yake kamar tiyata, ƙaramar tiyata, basur, ƙari da sauran makamancin.
An gudanar da wasanni kamar kaɗa zare, kashe wutar maƙera, wasan allurai, wasan wuƙa da tauna ƙayoyi wato abincin raƙumi da sauransu. Muhammad Maccido Shu'aibu, wanzami da ya fito daga Sokoto, ya bayyana irin wasan da ya gudanar tare da irin ƙalubalen da wanzanci ke fuskanta.
Kaifin aska baya kama shi, wannan ce ta sani wasanni da aska saboda ce takamar mu. Na biyu kuma, kamar da gani kun san makera bayin mu ne. Kowa duk duniya ta sani, to shi yasa sai na ce to kafin wannan sai mu kashe wutan makera su tabbatar da yara ne. Hakikanin abun yake, wasu kuma da ba su fahimta muke wayar musu da kai cewar wanzanci abu ne tsaftatacce da.
Shi ma Malam Hamza ya ce wani abu.
Na ɗauko aska wanda yake askan nan duk da wasu sukan yi furicin cewa su makera ne, wasu ne makera su suke kera suke ba wanzamai, amma wani abu ne a kunshe ko kuma in ce a kudindine.
Daga ƙarshe sarkin wanzaman Kano Malam Muhammadu na Bango ya ce yana da kyau al'umma su fuskanci yadda sana'ar su take. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
To masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin ko kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada da ya manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.